Gwamnatin ƙasar Nijar ta sake jawa 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin kunne waɗanda suka fasa wannan bututu na mai da kuma alfaharin cewa su suka fasa da kuma kashe sojoji dakaru guda bakwai. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗi da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Gwamnatin ƙasar Nijar ta sake yunkuri na ganin cewa lalle babu shakka 'yan ta'adda ba za su sha ba a cikin ƙasar Nijar ɗin, haɗe da ɗaukar ƙwararan matakai wanda zai kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda ta kowace fuska sun ɗauki matakai irin waɗanda suke ganin cewa sun dace waɗanda za su kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Wanda kuma suka tabbatarwa da 'yan ta'addan cewa ba su isa ba, haka zalika babu yadda za su yi da su a daidai wannan lokaci. Wanda waɗansu majiyoyi masu ƙarfi suna bayyana ta'addancin da yake aukuwa a Nijar ɗin da cewar sakakin sojojin ne, sai dai kuma sojojin fa lalle babu shakka yanzu haka sun gaya wa 'yan ta'addan su ma ƙarya suke. Na sani kun sani, a kwanakin baya wani bidiyo ya fita na Idris Madaki wanda yake bugun ƙirji a ɗaya da nuna wa duniya cewar su ne nan 'yan ta'addan da suka gagari ƙasar Nijar, wanda kuma suke tabbatar da cewa idan dai har ba a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin ba, wato dai Muhammad Bazoum, to lalle fa babu shakka za su ɗau ɗauran mataki akan gwamnatin ƙasar Nijar ɗin. Wanda bayan da fitar wannan bidiyo da kuma ayyana cewa shine nan mutumin da ya ga bayan sojoji bakwai a ƙasar Nijar ɗin haɗe da fasa gangar man fetur, ɗanyen man fetur ta ƙasar Nijar ɗin, lalle babu shakka su ma sojojin ƙasar Nijar ɗin sun gani kuma sun fusata, shine suke mai da martani. A daidai wani lokacin da suke mai da martanin ne kuma wani bidiyo ya fita wanda su ma suke ragargazar 'yan ta'adda, wanda har ta kai ta kawo ga sun kama 'yan ta'adda kimanin mutum 100, wanda sun kashe 'yan ta'adda kimanin mutum 9, wanda kuma har da dakarin 'yan ta'addan kuma kwamanda a cikin 'yan ta'addan, wato dai Idowil. Lalle babu shakka wannan abu ya yi matuƙar daɗi a ƙasar Nijar ɗin, ta yadda sojojin ƙasar Nijar ɗin suka zage kuma suke nuna duniya cewa su ba ragaye ba ne, kuma za su iya yi ganin cewa sun dakatar da duk wani ta'addanci da yake aukuwa a ƙasar Nijar ɗin. To nan kenan masu sauraron mu ne da kullum, inda 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma sojojin ƙasar Nijar ɗin suke mayarwa da 'yan ta'addan da suke fakewa bayan jihadi suna ta'addanci a ƙasar Nijar ɗin martani. Ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku ci gaba da yi mana comment da liking. Wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.